لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, bayan wasiya wa juna da kiyaye dokokin Allah da tsayawa akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wani abu da yake kai mutum zuwa ga aljanna da ya kai taqwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma Ubangiji ma ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. Ina so in yi wa kaina nasiha da kuma ‘yan uwana akan wani abu mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, shine amana. Wanda duk wani abu da ka gani shari'a ta tanada na lada ko kuma na uquba da horaswa, to ya tattara ne akan riƙon amana ko kuma wasarere da amana. Akan ta ne Allah Maɗaukakin sarki yake ba da sakamako mai kyau a duniya da lahira, kuma akan ta ne Allah yake horar da waɗanda suka ƙi sauke nauyin amanar da aka ɗora musu. To lamarin amana yana da faɗi. Farkon abin da zai fara shiga a cikin abin da ya shafi al'amarin amana shine kiyaye gabbai da Allah ya baka amanar su, ya halattar maka su domin neman lahira ko domin su taimaka maka ka ji daɗin duniyar da a ciki zaka nemi lahira. To akwai gabban da dole ka sarrafa su iya inda Allah yake so ka sarrafa su. Akwai gabban da kuma Allah bai iyakance maka wuraren da zaka sarrafa su ba, amma ya keɓe maka wasu wurare ya ce ban da su. To wanda duk ya kasa kiyaye wannan amanar, ya ɗau gabansa, kowace gaba daga cikin gaɓoɓi ya kai ta wurin da ba nan Allah yake so a kai ta ba, to ya ci wannan amanar, kuma ran alkiyama zai yi bayani. Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harshe zai zo ya tsaya ya faɗi abin da mutum yi, wa aidihim, hannaye ma za su faɗa, wa arjuluhum, kafafuwa ma za su yi magana, bima kanu ya'malun, abin da mutane suka aikata duk za su zo su yi bayani. A duniya da baki muka saba magana, to amma a lahira ba baki ne kaɗai zai magana ba. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Da haka duka gaɓoɓinka za a ba su dama, saboda amana ce Allah ya baka su. Ƙin yin abin da Allah yake so ko yin abin da Allah baya so, cikakken bayanin cin amana kenan ta fuskar gaɓɓai. Dole zuciyarka ka taƙaita ta a iya inda shari'a take so a taƙaita zuciya. Akwai abin da bai halatta ka yi tunani a kansa ba, ko da wasu da ake kira masana ko ƙwararru ko suke kiran kansu a duniyance suna ganin cewa ɗan adam ya kamata i zama yana da ‘yanci na tunani. To a musulunci ba haka ba ne. Akwai abin da kana da geji akan abin da ya shafi Ubangiji, akwai gejin da aka yi maka kuma waya ƙifa inda amrihi wa nahyihi, dole a nan zaka tsaya. Wannan ta fuskar gabbai kenan. Shi yasa Allah ya yabi waɗanda suka tsare wannan amana, yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Cikin waɗannan mummunan, daga cikin sifofinsu su ne dai waɗanda suke kiyaye amanonin da Allah ya ba su, a ciki har da wannan amanar, kuma in suka yi alƙawari suna kula da alƙawarin. To wayannan ulaika humul warisuna alladhina yarisuna alfirdaus, wannan su ne magada da za su gaji aljannar firdaus, kuma in sun shiga hum fiha khalidun. Kuma haka Allah ya ce wallazina hum li amanatihim ra'una ulaika fi jannatin mukramuna. Wayannan su ne za a girmama su a aljanna cikin ayar Ma'arij, za a girmama su a cikin aljanna saboda tsare wannan amanar. To amana ta biyu bata tsaya a nan ba, sai ka kula Da dukkan abin da aka baka ajiya, ka mayar da shi zuwa ga wanda ya baka ajiyar kamar yadda ya baka, gwargwadon iyawarka da ikonka. Ƙin yin haka sunansa ha'inci, a baka abu ka cinye, ka karɓi dukiyar mutane tun daga kan bashi zuwa jingina zuwa ga ajiya. Wannan duka amanoni ne masu haɗari, wanda a cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sama ya nuna mafi girman amana shine a baka ajiyar abu. To fa nan aiki ya kama ka, dole sai ka tashi tsaye. Yace manzo Allah sallallahu alaihi ya mana wa'azi akan amana. Yace za a zo da mai amana wanda aka bashi amana ranar alkiyama, wanda ya ci amana a ce masa kawo amanarka. Yace ya Ubangiji, to me zan da me zan biya? Babu ai a nan. Sai a nuna masa wuta, a haska masa ita, sai ya hango amanar tasa a can cikin wutar jahannama. Sai ya ce to tafi ka je ka ɗauko ta. Sai ya zura da gudu ya tafi wannan wutar. Yana zuwa ya rifta cikin wutar, sai ya je ya same ta ka hayatiha yawma dufi'at la, ga ta nan amana gangariya kamar ran da aka bashi ita. Wai shi zai ɗauko ta ya kawo ta, yana shiga wuta za ta fara babbaka shi, amma sai ya dangana da amanar ya caci mota ya taho. Yana juyowa sai ya zo dab da ƙofar wutan, sai ta sullube ta sake koma. A haka za a yi ta masa azaba. Abdullahi dan Maso ya ce to as-salatu amana, sallah da kake ganin ta amana ce, wal wudu'u amana, alwala ma amana ce, wa addada ashiya, ya ce kaza ma amana ne. Sai ce amma mafi girma shine a baka ajiyar abu, ka tozarta wannan abu. Akwai wanda zaka bashi jinginar abu, ka karɓi wani abu a wurinsa, wannan abin da ka bashi jingina kawai sai ya ci gaba da amfani da shi, sai ya ci gaba da amfani da shi. Haka zalika akwai wanda zaka bashi kuɗi ya cinye kuɗin, akwai wanda zaka bashi bashi ya cinye bashin. Kai ka yadda da shi a zuwan zai da maka da shi, ko ka bashi kaya shi kuma ya cinye. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin sahihain daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara da a gare shi, manzo Allah ce wanda duk ya karɓi dukiyar mutane, in dai so yake yi ya ajiye, ya kiyaye dukiyar, ya dawo musu da ita, sawa'un a matsayin ajiya ko a matsayin bashi, Allah zai taimake shi. Wanda ko ya karɓa yana so dama ya cinye dukiyar, to Allah zai lalata shi. Baraka a kula da al'amarin amana. Allah baya son maha'inta. Allah ya ce idan ma ka ji tsoron ha'inci daga mutanen da kuka yi alkawari da su akan za mu dinga yin kaza tare, sai ka fahimci sun fara maka zagon ƙasa, to kakka ce kai ma bari ka yi musu zagon ƙasa, don zagon ƙasa ha'inci ne. Kuma ya halatta a yi maka abu karama, amma banda zagon ƙasa. Abin da za a yi, ku haɗu ku warware wannan alkawarin don su daina maka zagon ƙasa. Fambin ilaihim ala sawa, saboda inna Allah la yuhibbul kha'inin. Dan kakka je garin rama kai maka ha'ince su, Allah kuma baya son ha'inci. Allah bai yarda da ha'inci. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ba a yarda da ha'inci ba. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya umarce ku da ku mayar da amana ta koma zuwa ga wanda suka ba ku amana. Wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Wannan kiyaye amana da ka karɓa kenan ta mutane. Daga cikin nau'o'in amana masu haɗari akwai a baka muƙami ko matsayi, ka tozarta wannan matsayin, ka gaza riƙe shi, ka ƙi ka yi yadda shari'a take so ka yi. Wannan yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske. Yana da matuƙar haɗari ƙwarai da gaske a naɗa ka muƙami ka ha'inci jama'a. Ha'inci kuma yana zuwa ta hanyoyi daban-daban. Duk muƙamin da aka naɗa ka akwai dalilin da yasa aka naɗa ka, ko ka nema ka ci, ko aka ɗauko ka aka naɗa ka, ko kuma mataki na aiki yasa har ka kai zuwa wajen, ko ka gaji wanda ya sauka. To shi wannan muƙamin me sunansa? Wannan kujerar ya sunanta? Daga sunan ake gane kuma to me kuma ake so wannan kujerar ta yi, waɗanne tambayoyi ake so ta amsa. Misali an ce kai ne gwamna, to na farko kai ne number one security a wannan jihar. Haka duk abin da ya shafi tsaro yana wuyanka, alhakinka ne.
Shari'a ta baka wasu damammaki masu tarin yawa don ka iya sauke wannan amanar. Aka hana mutane su ƙalubalance ka, sai dai in ka taka dokar Allah. Ba wai dan baka da abin ƙalubale ba, aka ce in za a maka nasiha a maka a sirri dan ka a taimaki shaidan akan ka, saboda a baka dama ka iya sauke wannan amanar. To duk wanda i kwanta a matsayinsa na shugaba yayi sakaci aka samu asarar rayuka saboda abin bai taba shi ba, wallahi sai ya zo yayi wa Allah bayani ranar alkiyama. Dole sai yayi wa Allah bayani ranar alkiyama. Gwamna ne shi, shugaban ƙasa ne shi, chairman ɗin local government ne shi, minista ne ko commissioner, director ne shi, permanent secretary ne shi, wani principal officer ne shi, duk wani matsayi, hatta headmaster a makarantarsa, kai hatta shugaban ƙungiya ko shugaban kwamiti, duk wani wanda Allah ya bashi amana ta al'umma, to in ya kuskura yayi sakaci amana ta tozarta kamar yadda muke gani a yau, to fa ya sani sai yayi Allah bayani. Daga cikin fuskoki na tozartar da amana shine ka yi amfani da ofishinka ko damarka ko kujerarka wajen azarta kanka da janyo wa kanka wani abu wanda ba shi aka rubuta maka ba, ko ka yi ƙoƙari ka yi amfani da influence ɗinka ka rubuta wa kanka abin da don ba yadda za a yi ne, inda a waje ne baka isa ka samu wannan tagomashin ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud da Sahih Ibn Khuzaima daga Buraida, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tashi ya ce, ya ku jama'a, ku sani cewa wanda duk muka ba wani muƙami, muka yanka masa albashi, sai kuma ya ɗau wani abu wanda yake koma bayan wannan abin da muka yanka masa, to wannan abin sunansa gululi, sata. Kuma Allah ya ce wa man yaghlul, wanda duk ya ɗau wani abu a cikin dukiyar jama'a, ya ati bima ghalla yawmal qiyama, ran alqiyama zai zo da abin da ya riƙe. Manzo Allah sun ake cewa in kana jamalan, in raƙumi ne mutum ya sata, to zai zo da shi ran alƙiyama lahu ruha, yana kuka irin na raƙuma. Idan saniya ce, zai zo da ita tana laha huwar, tana yi tana kukan shanu. In kuma akuya ce, zai zo da ita tai'ar, tana kukan tumaki. Ko duk abin da ka ɗauka sai ka zo da shi ranar alkiyama. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini daga Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana manzo Allah sama ya naɗa wani ya zama shine zai je karɓo zakka a wani waje. Bawan Allah nan ya tafi ya je ya tattaro zakkar da izo ikawo manzo Allah sama ya ce, to ya Rasulullahi gashi, amma wannan ne na zakka, wannan kuma ni aka bawa aka ce nawa ne. Take manzo Allah ransa ya ɓaci, ya hau kan minbari, ransa ɓace, ce me ya samu wasu mutane ne mu aike su mu ba su appointment, su zo su ce mana wai wannan naku ne, wannan kuma namu ne aka ba mu kyauta. Mutum ya zauna a gidan gyatuminsa ko gyatumarsa mana, ya ga za a kawo masa kyautar ne haka kawai, ba don mun bashi mukami ba ne, ba don mun bashi mukami ba ne. Manzo Allah sallama ya tsawatar akan al'amarin a baka mukami, ka yi amfani da mukamin wajen tarawa kanka wani abu, ko wajen tarawa kanka masoya na ba gaira ba dalili. In aiki ne ka yi, Allah zai sa maka wanda za su yabe ka. Ka yi amfani da kujerarka ta gwamnati ka azarta jam'iyyarka, ko ka azarta wasu 'yan jam'iyya don gobe su yi maka kara ta siyasa, to wallahi sai ka biya ranar alkiyama. Haka hadisi ya tabbata a cikin Musnad da Sahihu Muslim da Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawud daga Adi ibn Amirat al-Kindi, Abu Zurara, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wanda duk muka bashi wani mukami sai ya saci abin da bai fi girman allura ba, wallahi sai ya zo da shi ranar alkiyama. Mazala ya tsoratar da wani ya firgita a cikin sahabbai, wani mutumin Madina dan baki-baki haka, in ji mai ruwa ya ce, gan yanzu ma kamar ina hango shi a raina, in ji shi mai ruwaya ya ce ya Rasulullah, karɓi aikinka, na aje aiki, iqbal anni amalak, na fasa. Aka ce ah, mazala ya ce saboda me? Ya ce yanzu na ji ka faɗa abin da ka faɗa. Mazala ya ce kuma zan ƙara maimaitawa. Mazala ya kuma maimaitawa saboda girman amana.
Shi yasa abin da ya faru yau wanda yake yawo a social media bi tariqatin mutawatira, cewa shugaban hukumar Hizba na jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa Abu Huzaifa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya aje mukaminsa na Hizba biyo bayan waɗansu maganganu, kalamai da ya ji daga gwamnan jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano, wayanda ya fahimci wayannan maganganun za su iya zama barazana a wajen sauke wannan amanar aikin da aka bashi. Kamar ba zai iya sakewa ya yi aikin yadda in Allah ya tambaye shi yana da hujja da dalili ba, ya sauke wannan nauyin ba tare da cin zarafi da cin mutunci ba, tare da fatan alheri ga gwamnati. Wannan alama ce ta imani. Nahsibuhu kadhalika wallahu hasibuhu. Ba dan rashin cancantarsa a kujerar ba, a'a, sai dan duk ɗan adam ɗin da ya san haƙiƙanin gaskiyar aiki shine abu kaza, to kuma sai ya hango wani tarnaƙi wanda tarnaƙin nan ya fi ƙarfinsa, zai iya kawo masa tasgaro da tsaiko wajen isar da wannan aikin nasa. To ya ji tsoron Allah, kada ya ji tsoron wani wanda ba Allah ba, ko me muƙaminsa a duniya. Kuma aje aiki baya nuna wai yin mummunan fata ga gwamnati. Kuma aje aiki, musamman irin wannan na addini, baya nuna daina aikin Hizba. Aikin Hizba wajibi ne na musulmai gaba ɗaya, da hukuma ko ba hukuma. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. La ta'murunna bil ma'ruf wa la tanahunna 'anil munkar. Wannan wajibi ne akan Malam Amin Daurawa da wanda ba Malam Amin Daurawa ba, wanda yake da uniform na Hizba da wanda ba shi da uniform, wanda yake Kano da wanda yake wajen Kano. Kowa akwai kadarin da Allah subhanahu wataala ya hore masa, ya sare masa na kin aikin munkari, ko da shi ko an jarrabe shi da aikin munkari a wani wajen. Domin idan ba a yi riko da hannun masu ɓanna ba, to ɓanna za ta game ko ina. Ita kuma ɓanna da kake ganin ta kala kala ce. Akwai wani wanda Allah ya ba shi ƙudura akan yakar wata ɓannar, amma yana iya yin wata ɓannar. Can shi kuma wani Allah ya yaye masa waccan ɓannar, amma yana da ƙudurar hana wannan ɓannar. To in wancan ya hana ɓannar wannan, wannan ya hana ɓannar waccan, ana nan sai kaga an wayi gari ko ɓannar ta tafi gaba ɗaya ko Allah ya suturta ta, an samu rangwame. In ba haka ba, yaɗuwar ɓannar a irin yanayin da take yaɗuwa ɗin nan alama ce ta gaggawar saukar fushin Allah da azabar Ubangiji subhanahu wataala. To haka muna masa kyakkyawar addu'a akan wannan mawqifi na jarumta wanda ba kasafai aka cika samun sa ba. Kafin shi an samu Malam Jafar, Allah ya gafarta masa da rahama, ya tsaya a irin wannan mawqifin na jarumta, kuma wannan abu bai rage masa kima da daraja ba, kuma bai talauta shi ba, bal ma sai arziki na duniya da lahira Allah ya ƙara masa. Saboda haka shi ma muna masa kyakkyawan addu'a da samun kyakkyawar makoma. Sa'an nan ko muna wa Hizba addu'a, Ubangiji Allah ya ci gaba da taimaka mata, kuma Allah ya ci gaba da ƙarfafarta, Allah ya ci gaba da bata nasara. Su ko masu sanan kurakuranta kuma Allah Ubangiji ya bata ikon gyarawa. Su ko masu baɗala, musulmai ƴan uwanmu a cikinsu, muna yi musu roƙo na Allah ya shirye su, kuma muna yi musu kashedi da jan kunne akan bayyanar da saɓo musiba ce gare su kuma ga al'umma. Duk ran da ka bayyanar da saɓo har wani ya gani ya kwaikwaya, to kana cikin gararin da baka san ranar fita ba. Yau in kai kaɗai kai saɓo, daga kai sai Allah, wataƙila Allah zai iya yafe maka ba wanda ya sani. Amma ran da ka bayyanar da saɓon har wani ya gani ya kwaikwaya ya koya, to fa ka shiga cikin bala'i. Kai kai ƙarya ma wai a ji ƙarya, kamar da ke cikin hadisin Samura ibn Jundub, wannan na sawa a yi wa mutum mugunyar azaba a cikin kabari, tafi akan a ce mutum ya ƙarya ta tsaya iya inda yake. To ina kuma ga aikin saɓon da ya fi ƙarya? Saboda haka lalle mu ji tsoron Allah, ita kuma gwamnati ta ƙara jin tsoron Allah, ta san maslahar farko shine kiyaye rayuwar ɗan adam da kuma haƙoƙin Ubangiji subhanahu wataala. Duk inda gwamnati a ko ina take za ta saka ƙarfinta, ta yi investing, ta saka ido, ta saka hikima da siyasa mai kyau, ta cire baƙar siyasa ta jam'iyya da baƙar siyasa ta ɓangaranci da baƙar siyasa ta yanki, ta tsaya ta mai da hankali akan hidimtawa al'umma. Shine wurin da zai sa mutane su tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Muhimmancin wannan ya fi muhimmancin tattalin arziki. Ya ƴan uwa musulmai, amana tana da faɗi, bayanin ta akai Daga ciki akwai ku tattauna magana da mutane ko ku yi wani abu da mutane, sai kuma wani ya ɗau maganar da ba a so ta fita, sai ya je ya kai ta wani waje, ya ci amana. Mazala suna cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Jabir, yake cewa wanda duk ya gaya maka magana sai ka ga ya waiwaya ya duba ya ga akwai wani a nan ko akwai wani a nan, to amana ce. Ko bai ce maka kakka faɗa ba, wai ka ce kai kaɗai zan gaya, wallahi ka san wani mun ci ya ce min kaza, to ka ci amanarsa, kuma ran alkiyama sai kun tsaya da shi a gaban Ubangiji. Tsayuwa a gaban Allah kuma ya zama abin da ake cajin mutum da shi cin amana ne, wannan wani crime ne wanda yake is unavailable, is unavailable. Da wuya a iya belinka. Wallahi zai wahala mutum ya je gaban Allah saboda tuhumar cin amana kuma ya tsira, saboda ta shafi haƙoƙin bayan Allah. Allah kuma ba ruwansa da haƙoƙin bayan Allah in ba su suka yafe ba. Ya Allah, muna roƙonka sa mu zama masu amana. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan digadiganmu. Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka taimaki al'umman mu. Muna roƙonka ka taimaki gwamnatocinmu, ka sanya musu imani da tausayi da tsoron Allah a cikin zukatansu, ka ba su ikon sauke nauyin da yake kansu, kurakuransu Allah ka gyara musu. Allah ka ba su ikon fahimtar gaskiya, su gane cewa babu abin da ya kai addini muhimmanci, su gane cewa babu abin da ya kai malaman addini muhimmanci, su gane cewa babu abin da ya kai al'ummar su muhimmanci. Ita kuma al'ummar su idan ba za a taimaka mata ta kiyaye dokokin Allah ba, to babu kuma abin da za a tsare mata wanda zai zama an yi mata gata na duniya da lahira. Allah, muna roƙonka ka bunƙasa tattalin arzikinmu, ka yaye mana damuwa da yunwa da muke ciki da tashin goron zabi na tattalin arziki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.